Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A yau insha Allahu za mu muku wani bayani mai matuƙar muhimmanci akan cryptocurrency. Wato wani ɗan ilimi ne za mu bayar sabida ƙorafe-ƙorafe da ake samu da kuma asara da mutane suke yi. To a gaskiyar lamari, gaskiya ya kamata a ce duk abin da mutum zai yi a ce yana da ilimi a kai. So duk abin da aka ce za ka shige shi da ka baka da ilimi, dole wataran a samu matsala. So shine muka ga ya dace mu yi wannan bidiyo mu nuna wa mutane hanya mai sauƙi wadda mutum kafin ya sai coins zai duba ya ga ainihin shi wannan coins ɗin ya yake, ya project ɗinsa yake, project ne mai kyau kuma ya kamata mutum ya siya ko bai kamata mutum ya siya ba. Sabida kowace harka, kamar yadda muka sani, akwai risk a cikinta, sannan kuma akwai 'yan damfara sun yi yawa. So wani coins ɗin ma na 'yan damfara ne. Za ka sa kuɗi ka je ka sai coins, sai ka sai coins, daga baya ka ga coins ya maƙale ko motsi baya yi. Daga baya ma sai ka ji an daina maganarsa kwata-kwata. So an yi haka da yawa a baya, akwai coins da mutane suka siya wanda yanzu gaba ɗaya ko labarinsu ma ba a yi. To shine muka ga ya dace akwai wani website da mutum zai shiga ya duba coins ya ga ya coins ɗin yake, ya ma kamata mutum ya siye shi ko bai kamata mutum ya siya ba. So shine bidiyon da za mu yi muku a yau insha Allahu. So bidiyon namu gaskiya yana da matuƙar muhimmanci, ko da ya ɗan yi tsayi mutane su daure su gani, saboda idan ka tsaya ka kalle shi gaba ɗaya shine za ka fahimci abin sosai da sosai yadda ya kamata. Yawwa. Sannan kuma kafin mu shiga mu fara bidiyo ɗin namu kai tsaye akan shi wannan abu da za mu yi yau, muna roƙonku idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, wato Esman TV, ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan kuma ya yi mana liking na wannan bidiyo, saboda liking ɗin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ci gaba da yi muku videos masu muhimmanci sosai. Sannan kuma a yi sharing ɗin bidiyo ɗin ga sauran 'yan uwa. Yauwa, ba tare da ɓata lokaci ba da kuma wani surutu mai yawa, bari mu shiga browser ɗinmu sai mu searching ɗin shi wannan website ɗin yadda mutane za su gani yadda za mu yi amfani da shi dalla-dalla, yadda duk lokacin da mutum zai sai coins yana da kyau ya duba ya ga coins ɗin, sannan kuma ko ba siya zai ba, in ka ji ana ta magana akan coins kaza, coins kaza, coins kaza, za ka iya shiga ka duba ka ga meye status ɗin shi wannan coins ɗin. So bari mu shiga browser ɗinmu. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan mun shigo cikin browser ɗinmu. So abin da mutum kawai zai yi, sai ka shiga gurin search, sai ka rubuta "Is this coins a scam?" Kuna gani? So za ka iya rubutawa a rarrabe kamar yadda na sa, sannan za ka iya rubuta shi kuma a haɗe ba space. So duk dai yadda kai website ɗin zai iya fito ma. So gashi nan mun taɓa search. Yauwa, so kun gani gashi nan ga site ɗin nan ya fito, shine nan. Kun gan shi nan? Gashi nan shine wannan. Gashi nan, "Is this coin a scam?" So wannan shine website ɗin. Gashi nan, ko ka sa shi a haɗe sunan ko kuma ka sa shi a rarrabe, to duk wanda ka sa zai kawo ma. So bari mu taɓa shi kan wannan ɗin ku gani. Gashi nan mun taɓa website ɗin, gashi nan ya buɗe. So wannan shine fuskar da website ɗin zai kawo ma, da zarar ka buɗe zai kawo ma nan. So kamar yadda kuke gani gashi nan, wannan shine yadda website ɗin yake. Zai nuna ma ranking da duk wani abu dai da ya kamata na coins, duk zai nuna ma. So gashi nan, wannan shine website ɗin. Yawwa, da ka buɗe ya kawo ka nan, daga sama ga wani guri nan, gurin searching nan gurin kenan.
Gashi nan, nan mutum zai taɓa. Yawa, da ka taɓa nan gurin zai baka dama sai ka shiga, sai kai searching ɗin coins ɗin da kake so. A misali, gashi nan mun taɓa. Kun gani, gashi nan ya kawo mu gurin rubutu. Gashi nan ya kawo mu gurin rubutu. Kun gani nan gurin. To sai mutum ya shiga nan sai ya rubuta coins ɗin da yake so. So kamar yadda kuka sani dai, muna da coins da yawa, akwai manya, akwai ƙanana, akwai matsakaita, kala-kala dai. To bari mu fara da babba, sai mu yi misali akan kamar guda uku haka, mu ɗau babba, mu ɗau kuma mai ɗan ƙwari-ƙwari, sannan mu ɗau wanda yake ƙarami ne sosai. So in aka ce za a fara abu da babba, kowa ya sani, kuma in ana magana cryptocurrency aka ce babba, kowa ya san ana nufin BTC kenan, wato Bitcoin. So bari mu fara sa Bitcoin mu searching ɗinsa ku gani. Yawa, gashi nan, bari mu searching ɗin shi BTC ɗin ku gani. Sai mu shiga wajen search ɗin kawai, sai mu rubuta BTC. Yau, kamar yadda kuke gani, gashi nan da mutum ya sa zai nuno masu. Idan ma ba guda ɗaya bane za ku gaggansu, gashi nan, ga su nan BTC waye, BTC waye. To sai mu ɗau na farkon, shine ainihin Bitcoin. So gashi nan mun taɓa shi. Yawa, kamar yadda kuke gani, gashi nan yana nuna mana wannan ɗinsa, ga profile ɗinsa nan ya buɗe. So akwai abubuwa sun kai guda wajen 10 ko 10 wanda ake rating ɗin coins da su. So kamar yadda kuke gani, abu na farko dai wannan shine in kuka duba nan za ku ga gashi nan Bitcoin profile BTC. So ga rating ɗinsa nan da aka yi, ga score ɗinsa nan 9.62. So wannan shine makura, gashi nan very strong. So duk coins ɗin da ya kai wannan rating ɗin, ya kai wannan score ɗin, wato 9.62 ko kuma 9.62 zuwa sama, ko kuma daga 9 point zuwa sama, to shine very strong. So haka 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 scoring ɗin yake. Farko dai wanda yake a farko shine wanda yake 0 point. Shi wannan mai 0 point ɗin shine za ku ga an sa mai very weak. Sai mai biye masa wanda yake kamar 1 point shine za a sa mai, shine ake sa mai wannan ɗinsa shi kuma weak. Daga shi sai poor, sai very poor, sai poor, sai above, sai strong, sai very strong. So haka haka dai suke shi rating ɗin, sun kai kamar guda 10. So za mu ɗau coins mai girma kamar yadda muka gaya muku, da kuma ɗan tsaka-tsaki da kuma ƙarami, mai ba da misali a kai. Sannan kuma sai duk wanda yake so ya auna wani coins, so zai shiga, tunda ba lokaci a ce mu ɗau coins da yawa mu nuna su. So in dai muka nuna muku yadda mutum zai duba koda guda ɗaya ne, to mutum zai iya dubawa kowanne da kansa. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, wannan shine abu na farko da ake buƙata, scoring na coins. So shi kun ga Bitcoin yana da 9.62, to ya kai makura kenan, wato shine very strong, yana da ƙarfi sosai kuma mutum ba shi da matsala. Sai kuma wannan project safety ɗin nan, gashi nan kamar yadda kuke gani, ga project safety ɗinsa nan, gashi nan Wednesday, October 2021, wato wannan date ne a yanzu currently, ga project safety score ɗinsa nan. So wannan shine, kun gani, ga score ɗinsa nan 9.62, sannan ga rating ɗinsa nan very strong, sannan market cap ɗinsa ga shi nan, sannan ga 24 hours volume ɗinsa nan, sannan ga price ɗinsa nan 64,038, shine wannan ɗinsa in dollar kenan, wato price ɗinsa. Sai kuma development. So kun ga a misali wannan shine abu na farko da ake buƙata, gashi nan wannan profile na coins, sai kuma wannan project safety na coins gashi nan, sai kuma wannan gashi nan ga development, ga sentiment, ga community, ga awareness, ga credibility ɗinsa, ga kuma volume ɗinsa. So waɗannan su ne abubuwa da suke haɗuwa su ba da wato su ba coins ainihin wato ya ƙarfinsa yake ko kuma ya girmansa yake. Yauwa, sannan muka yi ƙasa ga suna abubuwan da ga wasu abubuwan nan duk mutum zai iya shiga ya gani. So akwai abin da ake kira kuma project details, shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake auna coins da su. Gashi nan kamar da kuke gani, ga full report ɗinsa nan.
So shi ma mutum zai iya tsayawa ya karanta idan yana son ya samu ƙarin bayani. Yauwa, idan muka yi ƙasa again, akwai abin da ake kira website, gashi nan. Gashi nan akwai abin da ake kira website. So wani coins ɗin za ku ga ba su da ainihin website nasu. So kun ga Bitcoin, ga website ɗinsa nan, yana da website. Sannan kuma ga team. So akwai team shi ma, gashi nan, ga team nan. Sannan kuma akwai social, ga su nan. So dole sai coins ya haɗa waɗannan abubuwan. Sannan ga keywords, kun gan su nan. So duk suna ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda idan coins bai haɗa su ba, so akwai matsala a coins ɗin nan, za ta iya yiwuwa na scammers ne. So sannan again, in muka yi ƙasa, ga features nan, kun gani, ga shi nan ana iya mining ɗinsa. Sannan ga sweat ɗinsa nan. So sannan ga abin da ake kira nan na chart. Kun gani, akwai coins ɗin da ko chart ba su da shi. So kun ga Bitcoin yana da chart. Shi wannan chart ɗin amfaninsa, idan ka buɗe exchanger da suke da chart, za ka ga chart ɗinsa zai fito ma. Za ka ga ainihin yadda candlestick ɗinsa yake, ko bar chart ko pie chart, ya danganta dai da wanne kalar chart ka sa. So akwai coins ɗin da ba su da chart. To shi kansa wannan chart ɗin, idan coins ba shi da shi, so bai kai wani mataki da za a yi rating ɗinsa as a babban coins ba. Yauwa, sai kuma exchanges. Ga exchanges nan waɗanda za ka iya shiga ka samu Bitcoin a ciki, ka yi kasuwancinsa, wato ka yi transaction. So waɗannan sun sa su ne manya ne haka waɗanda ake ɗaukowa a sa. Bayan su kun sa akwai Bitcoin a exchanges da yawa waɗanda ma wasu ba a sa su a nan ba. So akwai dai exchanges da ake aunawa da su wanda idan coins baya cikin su, to bai cika coins ba. So kun ga Bitcoin yana ɗaya daga cikin waɗanda yake cikin exchanges da yawa manya-manya. Sannan kuma ga explorer. So kun ga Bitcoin explorers nan. So su ma abu ne da ake auna coins da su, wanda idan coins ba su da waɗannan abubuwa, ba shi da wannan abubuwa ba, bai cika babban coins ba. Sannan ga community trust. Shi wannan community trust ɗin shine ainihin trust ɗin da mutane al'umma suka yi mai. Kun ga yana da 4.1 4 over 5. Daman starring ɗin guda biyar ne. So Bitcoin yana da kaso 4 a cikin 5. So kun ga yadda community suka yi trusting ɗinsa. So shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ake auna coins da shi, wanda idan coins mutane suka yi rating ɗinsa as a yana da kyau, to yana da kyau. Sannan kuma za ka iya tsayawa ka karanta abin da mutane suke faɗa a kai, wato wajen shi community trust ɗin akwai magana da maganganu da mutane suke yi. So sannan idan muka yi ƙasa, gashi nan wannan ɗinsa, kun gani, complete, gashi nan profile status ɗinsa. So ga community signal. So waɗannan su ne abubuwa waɗanda suke ba wa coins, suke nuna cewar coins babba ne, sannan kuma coins ya kamata mutum ya siye shi ya holding ɗinsa ko kuma ya yi wannan ɗinsa. So kamar yadda muka ce za mu ɗau kamar guda uku haka mu nuna su. So kun ga gashi mun ɗau Bitcoin wanda shine babba. To yanzu kuma bari mu nemo ɗan tsaka-tsakiya kenan, wani ɗan coins ɗin haka. Misali, akwai coins da yawa, wani coins ɗin zaka ga babba ne ma, to amma da yake mutane ba su wannan ɗinsa ba, to mutum ba zai ce zai yi wannan ɗinsa ba, za mu ce za mu auna da irinsu ba. Sannan kuma akwai waɗanda suke ƙanana ne wanda ma ba a san su ba. To kun ga su ma idan ka sa su a nan, wani coins ɗin ma ko status ɗinsa ba za ka gani ba. So mun ɗau Bitcoin, yanzu kuma bari mu ɗau kamar a misali, bari mu ɗau Tron. Bari mu shiga gurin searching, bari mu ɗau Tron. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan shi ma ya fito mana. Kun ga shi ma ba kala ɗaya bane, ga su nan suna da yawa. So sai mu taɓa na farko. Yawwa, kun gan shi nan kwa za zo tsaka-tsakiya. So kun ga profile ɗin Tron. Kun ga shi kuma Tron bai kai Bitcoin ba ko? Kun ga score ɗinsa 6.58, gashi nan 6.58.
So gashi nan shi kuma good ne. So kun ga kamar in kuka duba ma wannan, za ku gani wannan chart ɗin. Kun ga ai da kaɗan ya ɗan raba rabi. To kun ga shi ma yana da kyau. Idan coins ya wuce above, idan kuna duba coins ɗin, za ku ga akwai wanda, kamar yadda na faɗa, akwai weak, akwai very weak, akwai weak, akwai very poor, akwai poor, akwai good, akwai above. So above shine tsakiya. Sannan kun ga shi wannan, ai wannan ne, kun ga wannan good ne, ya wuce above. So above shine tsakiya. To duk coins ɗin da ya wuce above, to ya sha, ya kai matuƙar coins wanda ba shi da matsala kwata-kwata. So kun ga shi Tron ya kai good, ya ma wuce above. So idan kuna dubawa, za ku ga akwai wanda za ku ga a gurin scoring ɗin na an rubuta above, to shine tsakiya. So duk coins ɗin da bai kai above ba, to yana da ɗan sauran ƙura. So amma in dai coins ya wuce above, so ana sa ran wannan coins ɗin ya wannan. So kun ga ga wannan ɗinsa, ga score ɗinsa nan 6.58, rating ɗinsa ga shi nan good, ga market cap nan, ga house nan, ga price nan, ga development ɗinsa nan. Kun ga bai kai Bitcoin ba. So ga su nan. Sannan ga project details ɗinsa nan, ga shi nan, ga website ɗinsa nan, sannan ga team ɗinsa nan. Kun ga suna da team. Wannan team ɗin da kuke gani yana da matuƙar muhimmanci. Akwai coins ɗin da ba su da team. To duk coins ɗin da ba shi da team, to gaskiya ƙaramin coins ne. Sannan ga social nan, shi ma duk coins ɗin da ba shi da social, dole sai coins yana da social. Wato wasu, in aka ce dai social, na san mutane da yawa sun sani, kamar irin su Twitter, su Facebook, su waye. So za ku ga wani coins ɗin yana da wasu, ba shi da wasu. To su kansu social suna ɗaya daga cikin abin da suke ƙara wa coins girma. Ga keyword ɗinsa nan. Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan, no trading view Tron chart. Kun ga Tron ba shi da chart. Kun ga shi isa bai kai matakin da ya kamata ba. Kun ga Bitcoin waɗannan abubuwan duk yana da su. To kun ga irin abin da nake so ku gane. Kun ga kamar chart, kun gani Tron ba shi da chart. Wato idan ka shiga exchanges da suke da chart, in ka duba Tron zaka ga ba za ka ga chart ɗinsa ba. Sannan ga rating ɗinsa nan na community. Kun gani Bitcoin yana da 4 over 5, shi kuma Tron yana da 3. So ga su nan. So kun ga wannan ɗinsa nan, complete ɗinsa nan, kun ga 86. Kun ga shi na Bitcoin da muka zo nan, kun ga ai 100% ne. To shi kuma kun ga wannan ɗinsa nan. Sannan kuma ga Bitcoin link treat ɗin nan, ga trading view profile nan. So kun ga shi ma ba shi da waɗannan abubuwan. So wannan kenan a kan Tron. So kamar yadda muka ce dai, za mu ɗauka coins guda uku haka mu gwada su. So bari mu ƙara ɗauko wani guda ɗaya wanda shi ma ƙarami ne, amma kuma mutane sun san shi, saboda gwara mu ɗauko wanda mutane suka sani. A misali, bari mu sa Wink. Yawwa, ga Wink nan. Na san mutane da yawa sun san Wink. So kun ga shi ma ga wannan ɗinsa nan, ga profile ɗinsa nan. Kun ga profile ɗin Wink, ga shi nan, profile ɗinsa is poor, ga shi nan 3.76. To ya ɗan haura ɗan mataki. Kun ga ya bar wanda yake shine less na ƙarshe. Na gaya muku very weak ne. So idan mutum yana dubawa, za ka iya samun coins ɗin da yake very weak. To wannan shine matuƙar ƙarshe kenan, wato shine ake kira shit coins ko. So duk irin waɗannan ɗin ma duk shit coins ɗin ne. To amma kun ga wannan ya ɗan kai wani mataki, is 3.76. So wanda yake 0 point shine ƙarshen ƙarshe, shine wanda za ku ga an sa mai very weak. Sannan akwai weak, akwai very poor. So kun ga wannan shi mataki na huɗu ne da shi, poor. Kun gani akwai very weak, akwai weak, akwai very poor, sannan poor. So kun ga shi Wink yana cikin poor. Yawa, sannan sai project safety ɗinsa, kun gan shi nan, ga project safety ɗinsa nan, ga shi nan a yau yadda project safety ɗinsa yake. Ga wannan, ga mita ɗinsa nan, ga shi nan 3.76, ga shi nan is poor, market cap ɗinsa ga shi nan. So Ga development ɗinsa nan 2.77, sentiment ɗinsa 2.75, ga community nan. So ga shi nan. Sannan ga project details ɗinsa nan. So kun gani, shi ma mutum zai iya shiga ya karanta ya ga ainihin project ɗinsa, me akan me aka yi shi. Yawwa, sannan kun ga ga website nan, kun gani ba shi da official website. Kun gani, ga shi nan website, ba su da official website, sannan ba su da team. So kamar yadda nake gaya muku, team ɗin nan yana da matuƙar muhimmanci. Kun ga kamar shi wannan Wink ba shi da website nasu na kansu, sannan ba su da team. Sannan ga social ɗinsu nan, kun ga ba wani yawa ne da su ba. Suna da Coin Market Cap, Coin Gecko, Twitter, ga su nan. Ba su da Facebook, ba su da Instagram, ba su da YouTube channel, ba su da abubuwa da yawa waɗanda ake buƙata su zama coins yana da su da yawa. Sannan ga keyword ɗinsu nan. Sannan ga trading view chart nan, ba su da chart. Wato idan ka shiga exchanger da take da chart, za ku ga Wink ba shi da chart. Sannan ga exchange ɗinsu nan inda za ka shiga kai exchanging ɗinsa. Ga shi nan MEXC, HitBTC, Bitfinex ɗin nan, sai Binance. So ga su nan. Sai community trust, wato trusting ɗinsa da mutane suka yi, ranking ɗinsa da mutane suka bayar na community, ga shi nan 2 over 5, wato a cikin biyar yana da guda biyu. Yawwa, ga su nan. Ga project website nan babu, project team babu, trading view profile babu. So wannan shine kenan na Wink. So akwai coins da yawa. Idan mutum ya duba, idan ka aka yi ma tallan coins ko kaga wani coins ana ta wannan ɗinsa, so abin da ya kamata ka yi, sai ka zo ka nemi ilimi a kansa, wato ka shiga ka duba profile ɗinsa ka ga ya yake. Akwai wani coin Kilimanjaro, bari mu ga. Kun gan shi? So kamar irin wannan coins ɗin, kun ga ai gashi nan coins ne, wannan token ne. Kamar irin wannan, kun ga mutane da yawa sun siye shi. So amma bari ku ga profile ɗinsa. Kun gani? Kun ga ba shi da wannan, ba ma shi da profile shi wannan. Status ɗinsa is unmentioned, ba ma a yi mentioning ɗinsa ba. So kun gani, kuma mutane da yawa sun siye shi. Kun ga ga project detail ɗinsa nan, ga website nan, ba su da website, ba features, ba trading view, trading chart, ba su da chart. Ga exchanger ɗin da ake siyan sa nan, PancakeSwap. Sannan ga explorer ɗinsa nan, BSC Scan. Sannan ga community ɗinsa nan, 1 over 5 mutane suka yi rating ɗinsa. Sannan ga complete ɗinsa nan, 6.62. So kun gani, ga shi na abubuwa da yawa ba shi da su. So yana da kyau a ce idan mutum zai sai coins, ya shiga ya yi bincike a kansa, ya gano ainihin coins ɗin ya kamata ma ya siye shi ko bai kamata ba. So wannan kenan. Muna fatan bidiyon nan zai ƙawatar da ku kuma zai ilmantar da mutane, saboda abu ne mai muhimmanci matuƙa, musamman ga masu shiga harkar cryptocurrency ko kuma waɗanda suke harkar cryptocurrency, sabida mutane da yawa suna asara akan coins. Mutum da ya ga coins ana ta siya, sai ya shiga ya siya ba tare da yana da ilimi a kansa ba. Kuma mutane suna ta yawan tambayar mu kullum, sai mutum ya ce wannan coins ya kamata ya siya, ko kuma mutum ya turo coins ya ce ya wannan coins ɗin yake. So kun ga yanzu ba sai mutum ya tambayi wani ba ko ka turo wani ka tambaye shi. Duk coins ɗin da aka yi ma talla ko kuma ka ga ana wannan ɗinsa, sai ka zo ka shiga wannan website ɗin, gashi nan, "Is this coins a scam?" So insha Allah in dai ka shiga, za ka shigo nan, sai ka ga bayanai akan coins ɗin, sai ka yi deciding ya kamata ka siye shi ko bai kamata ka siye shi ba. So a nan za mu dakata da bidiyon namu kai ya tsayi sosai. Har ila yau dai muna roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma ya yi mana like na wannan bidiyon, sannan kuma a yi sharing ɗinsa ga sauran 'yan uwa. Mun gode.